Assalamu alaikum. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku bi domin samun available balance naku bayan an turo maka transferable balance naka zuwa wallet naka. To akwai kuma available balance, wato wancan transferable balance kayi lock up nasa wani shekara ɗaya ne, shekara 2 ko shekara 3, ya danganta da yadda kai. Kun ga baka da damar kai amfani da shi, amma musamman ga wanda suka yi 90% ko ƙasa da 90% suna da wani available balance wanda za su fara iya amfani da shi a yanzu wajen kashewa, musamman a PiChain Mall, wanda shi PiChain Mall mun yi bidiyo na yadda za ka ƙirƙiri account a PiChain Mall. Mun aje shi a ƙasan description na wannan bidiyon, za ka iya zuwa ka gani domin ka samu damar kashe wannan Pi naka ka siya wani abun a Chain Mall. Hakanan ba za ka samu damar ka ga available balance naka a wallet naka ba har sai ka yi KYC, ka yi bai wasu sharuɗa, wanda shi ma mun yi bidiyo akan yadda za ka bi waɗannan sharuɗan na checklist. Za ku iya zuwa ƙasan wannan description na wannan bidiyon don ku ga wannan sharuɗan wanda za ta kawo ga matakin ƙarshe, wato ka ga balance naka ya zo cikin wallet naka. To amma bayan ya zo, wannan ragowar balance naka da baka yi, ko in ce available balance naka da baka yi lock up nasa ba, shine wanda za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin samun wannan available balance. Dan kuwa za ku dinga ganin sa ne kamar yadda kuka gani a yanzu, available balance 0.00, amma wannan hanyar da za ku bi shine za ta ba ku damar ku ga wannan available balance naku da za ku iya amfani da shi gurin kashewa a ko ina ne. To abu na farko da za ka yi bayan kun shiga Pi browser naku, kuna shiga sai ku shiga wallet. Kuna shiga wallet za ku iya amfani da passphrase ko kuma fingerprint idan kuna amfani da fingerprint kenan wajen shiga ko samun access zuwa wallet naku. Da kun shiga za ku ga gashi nan abin da ya nuna mana, ga ainihin shi wannan da wanda muka yi lock up da sauransu, za ku gan shi a sama. Ga kuma available balance, babu komai a ciki. To daga nan ƙasa kuma za ku ga history, ga migration. Sai ku je wajen migration, za ku ga kamar yadda suka rubuta a nan, ga wani alamu nan daga nan ƙasa inda aka rubuta move. To kawai sai ku taɓa shi wurin da aka rubuta move. Za ku gashi nan ya ce, "After confirmation, this amount will be moved to your available balance." Shine abin da muke so. Kuma amount ɗin da zai zama available wanda za mu iya amfani da shi shine 83.8056121 Pi namu. So don haka sai ka taɓa gurin confirm. Kana taɓa confirm za ku ga ya rubuta "Success, you have successfully moved the amount to your available balance." Sai kai dismissing. Shikenan, za ku ga gashi nan a wajen available balance yanzu namu, maimakon a da da yake 0.00, yanzu ga available balance namu nan, za ku ga 83.80 Pi shine available balance namu. Kuma wannan shi zai bamu damar mu je mu kashe shi a PiChain Mall ko kuma a gun wani wanda ko wanda za mu yi wani barter haka, ciniki tsakaninmu da shi, wani shi ma pioneer ne ko kuma mai kanti ko kuma mai wani abu wanda yake so ka tura mai Pi naka domin ka siya wani abu ko karɓi wani abu ko kuma ya baka kuɗi. Wannan shine available balance namu, kuma wannan shine zaka iya amfani da shi wurin siyayya kafin a saki na wancan lockup da kai. Iya duration ɗin da kai in ya cika zai zama shi ma available. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna fata kun ji daɗin sa, kuma ku taɓa mana wannan alamar ta subscribe da like. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.